Ahmad, ɗazu ka ce takwas amma ka kusa. 10 ne. Yawwa. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara yin raka'a biyu wanda ba su kai wa'incan ba. Ya ce su masalla raka'ataini, ya ce sai kuma Annabi ya sake miƙewa ya yi raka'a biyu. Kun ga idan mun haɗa sun zama nawa? 12. Ya ce wa huma dunallataini qabla kuma, su ma wa'innan na 12 ba su kai wa'incan na 10 ba. Ya ce sun ma'autara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a ɗaya, wato wuturi kenan. Fatilka salasa ashara raka'a, ya ce an samu jumullar su in ka haɗa su an samu raka'a 13. Wannan raka'a 13, malamanmu suka ce kowace raka'a ɗaya, a kowace raka'a biyu manzon Allah yana yin minti 40 ne. Minti 40 40, ka irga sau 11 da kuma minti 20. Za a samu awanni ne, ba awa ɗaya ba ne take kunsa, ba awa 2 ba, ba awa 3. Wato nan wannan zai mai da mu zuwa ga wata tarbiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbansa. Abinda za mu lura, shi yasa kullum na faɗa, wallahi da sahabban manzon Allah za su dawo su zo su ga yadda al'ummar musulmai suke na yanzu, za su dinga shan kuma an na musulmai ne kuwa. Wato su suna tare da batirin da ya zama cajinsa cikakke ne, sai ya zama su ma batirinsu yana samun caji mai inganci. Abinda zai ba mu mamaki, manzon Allah da ya yi sallar isha, ba a neman majalisa, ba a neman jama'a da za su ka labari, ba a neman gun hira, a'a. In an idar da sallar isha, inda mai uzuri ya zo ya ba da uzurinsa ko ya zo ya faɗi uzurinsa, manzon Allah sai ya shiga gida. In ya shiga gida sai ya kwanta. Ku duba mu, ka tafi gida ka kwanta ƙarfe 8 irin ishar mu ta yanzu. Duk inda aka ce ka yi bacci zuwa ƙarfe 10, ka samu baccin awa nawa? Awa 2. In kai ba mai damuwa da bacci ba ne, ka rage wa baccin ƙarfi sosai. In mai damuwa da bacci ne kai, sai ka tura zuwa 11. In ka tura ƙarfe 11, ka samu baccin awa nawa? Awa 3. Ai ka samu lokaci mai faɗin da za ka tashi daga ƙarfe 11 kai nafila zuwa 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, to ƙarfe 3 sai ka kwanta. Ga lokacin da aka fara kiran asuba, aka yi kiran assalatu, sai ka tashi. To haka ba sahabban suke yi. Shasa za ka samu suna da lokacin da suke yin nafilfili mai faɗi, har ma ka ji Allah yana yaban su a Alƙur'ani. Mamu kuma fa sai 12 ta yi, dama ka ajiye wani fim ɗinka a waya. A lokacin 12 dare za ka fara kallon fim ɗin. Ba mamaki fim ɗin idan irin su Sanda ne ko irin su A Duniya, awa 1 ne da ɗan wani mintuna. Idan kuma na Indiya ne, za ka sami mai awa 2. Na Amerika ne, za ka sami mai awa 2 da rabi ko awa 2 da ɗan wasu mintuna. Kun ga lokacin da ka gama kallo, ga 12 ga awa 2, an samu ƙarfe nawa? Ƙarfe 2n dare. Ba dole ka makara asuba ba? Dole ka makara, ba ka samu nafila ba, ballantana ma ka samu nafila ba ta yiwu ba, asubar ma ba za ta samu ba. Haka muke yi. Abinda zai ba ku mamaki ba, ana hira da likitoci, suka ce bature kansa saboda ya halicci waya, sun kera waya, amma sun gano waya tana cinye lokacin mutum, har su kansu duk kularsu da lokaci, waya tana shiga lokacinsu ta wuce tsammaninsu.
Sabbin wayoyi da ake yi sai suke kirkira mata wani time management. Wayar akwai gunda in ka seta za ta dinga gaya ma yau ka buɗe waya, ka kalli sikirim ɗin waya na awa kaza da minti kaza. A duk time in ka duba za ta gaya ma sau nawa ka riƙe waya, kallon ka da ita na minti nawa, saboda ka dinga gane in ta cinye ma yinin ka san yadda za a yi ka rage. To wannan fa shine tsarin. Amma mu kuma fa lamarin namu ai sai dai godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tarbiyyantar da al'umma ƙwarai, sai dai mu ce abun godiya mai masa salati, amma babu abin da za a yi wa manzon Allah ya wuce salati a gode masa. Tsari kan an ba mu, sai dai mu kuma inda muka yi kuma daban, inda tsarin ya bi daban. Allah ya dawo da mu kan tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Za mu haƙura haka nan mu tsaya saboda yanayin lokaci. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah ya sanar da mu ya fi mana. Na ga ana daga yatsa za a yi tambaya. Bismillah. Na.